Na cewa mata su zo su ce ai maza ne mayaudara, kaza kaza kaza. Da Allah Skata, kai for your own understanding, yaya kake kallon mayaudara? Mata ne suka fi yaudara ko maza? Duba da dausayin matasa muke wannan magana a ofin.
Eh, gaskiya ni dai mata sun fi yaudara zance.
Me yasa?
Saboda su gaskiya koya kuke da su, ko shekara 10 kuka yi, a yau suna samun wanda ya fi ka sai sun daina son ka. A yau za su rabu da kai a yanzu kuma.
Duk sanda ake
Duk sanda suke maka ƙarya ne. Ni ban yarda da shi ba. Da zai juya maka baya.
Allah na.
Kowace ce kuma haka ne. Ba wata wanda za ta ce ba haka ba ne. Kowace ta mace haka take. Tana samun wanda ya fi kai ta juya ma baya.
Ma'ana su suna soyayya ne ba su samu wanda ya fi ka ba.
Gaskiya kawai suna son mutum ne ba ta samu wanda ya fi ka ba. Amma in dai ta samu wanda ya fi ka, Allah ya ta barka. To kaga za mu ce sun fi yaudara. Kai kuma namiji yanzu za ka yi mata kara ka tafi da ita haka. Za ka yi duba yanayin daɗewar ku, kana tausayin ta, ba ka so ka mata wulaƙanci ba. To amma ita ba ruwanta. Ko canja ka za ta yi, za ta ce ai Allah ne ya kawo mata wannan. Ba ruwanta.
Ko kuma an taɓa cewa duk daga ganin maganar Skata, an taɓa cewa matar mutum kamarinsa, ko an gama gaya maka?
An taɓa faɗa mun sosai ma gaskiya. Kawai suna amfani da lokaci ne kawai, idan wani ya zo wanda ya fi ka kawai za su canja maka. Kaga ba za mu ce sun fi yaudara.
Skata, to yaya Kana son ka samu kuɗi kai ma ka huce wannan abu?
Gaskiya ina so in samu kuɗi sosai ma.
In ka samu kuɗi Skata, za ka auri mace mai kyau kenan.
Eh, gaskiya kamar yanzu wanda nake tare da ita kai zan ce ma. Gaskiya ita zan aura saboda ita yanzu haka muke tare. To kaga in nayi kuɗi ma, tunda tana tare da ni ba zan mata wani wulaƙanci ba, tunda tana tare da ni ita samu aka samu kuɗin.
Amma kuma yanzu ka ce a yanzu a maganar ka ce suna zare da mutum ne kamun su samu wanda ya fi shi. Ba ka tunanin Skata wata a samu a kai ma wani zo ya canja ka ne kuma?
Eh, to ka san komai na Allah, in Allah ya kawo to zan koma wata. To dama abun haka ne ai, ka gane.
To masha Allah. Yanzu dai kana so ka ce min maza sun fi a mata sun fi yaudara ke.
Gaskiya mata sun fi yaudara, su kansu sun sani.
Skata, idan an yaudare ka me za ka yi?
Eh, gaskiya abin yana damuna, ina yin gaskiya kwanaki ina jin ciwo kuma ina yawan riƙe abun a zuciya na, saboda sometimes za ka yi ganin wani text naku ko wani messages da kuka yi a WhatsApp ko wani hotunan ta, za ka yi ta jin kana tunawa da abubuwan. Gaskiya yaudara dole abin yana damuna.
Ka taɓa jin labarin yaudara wanda ya taɓa ma zuciya?
Eh, gaskiya yaudara
Ko an yi wa wani abokinka ko wani abu?
Eh, gaskiya yin abokina sosai ma.
Ya yi ji, ya yi yanayin sa ya kasance?
Eh, gaskiya ya shiga damuwa sosai saboda shi cewa yake ma daina yin soyayya, saboda gaskiya abin ya taɓa shi sosai gaskiya. Saboda gaskiya yarinyar bai taɓa tunanin za ta mara haka ba. Ashe ba ma son sa take ba. Akwai wanda suke tare da shi sun daɗe. To shi bai taɓa nuna masa ba. Sai da muka zo ana tafiya ana tafiya, yana aka zo za a fara shirin aure, kawai ta fara nuna masa ita fa kawai yana nuna shirin zai tura gidansu. Take nuna masa ita ba yanzu bai dakata ya dakata, ashe ita akwai wanda take so. Ita kawai ta bar shi ne kawai, shi tana biye shi.
Ɗan ba da dariya kenan.
Ke yi kawai ba. To kaga irin wannan abun gaskiya akwai ciwo. Wanda idan ba kya son mutum aiki faɗa masa gaskiya. Yauwa, kawai ya haƙura. Da hakan suke da ba za a zo ana samun matsala ba. Shi yasa ka ga sometimes an rabu da namiji yana ta zagin ta mace. Ko kuma yana ta zai yiwu haka yanzu kana mata hidima tana karɓa kuma. Amma ita saboda wannan hidiman ba za ta gaya ma gaskiya an ba da ita ba. To kaga da ta karɓa, to kaga hakan bai dace ba. Wanda ki faɗa masa gaskiya amma yanzu kar ki karɓa abin hannunsa. Amma wasu mata suna amfani da haka su karɓa abin hannunka kuma ba son gaskiya. Sai da ƙarshe su ma wulaƙanci kuma. To kaga ba daɗi. Sai ki duba karar kyautata miki da yi. Wanda ki faɗa masa gaskiya, amma ko da kike so to a yi mutunci ki kaga yafi. To duk wani abun gaskiya mata suna ba da matsala irin wannan
To wani shawara za ka ba wa mata a game da yaudara da sauran wannan halayyar nasu da ka lissafo?
Gaskiya shawarar da zan bayar kawai ta mace, ni yanzu abin da kullum yake damuna, idan dai sun san za su yi aure suna tare da saurayi, su faɗa mar gaskiya ko.